الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله أجمعين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Bayan haka yan uwa masu kallon mu da sauraron mu a wannan tasha mai albarka, tasha Africa TV 3, ina mana gaisuwa ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake haɗuwa da juna a wannan shiri mai albarka, wato shirin da yake tattaunawa akan garkuwan musulmi, sannan kuma shirin da yake kaiwa yana kawowa akan abin da ya shafi addu'o'i da zikirori da suka zo daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a cikin wannan rayuwa tamu ta duniya, a yau da kullun tamu, faɗi tashinmu, shige da fice namu da sauran al'amura, domin mu samu kariya daga Allah bisa ga abin da ya tabbata a sunna. ‘Yan uwa musulmi, idan ba za ku manta ba, mun ɗauko bayani game da addu'o'i da zikirori da ake ga mamaci wajen sallar janaza, wajen wato shigar da mutum cikin kabari, sannan wajen abin da ya shafi bayan rufe mamaci, kamar da muka yi bayani, za a tsaya a yi mishi addu'a, a gabatar da addu'o'i gare shi, sannan kowa zai yi addu'ar shi, ba za a ce a yi ta gaba ɗaya ba, yin ta gaba ɗaya bai tabbata a sunna ba. Sannan kowa zai roƙan ma mamaci gafara, zai roƙan mai tabbata a lokacin da ake wato ainihin shirin yi mai tambaya game da abin da ya shafi addinin shi da ainihin wato abin nan da addinin shi da abin da ya shafi manzan shi wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya aiko mai da kuma ubangijin da ya aiko manzan. Domin za a tambaye shi man rabbuka wa man nabiyuka wa ma dinuka. Tambayoyi ne guda uku, kowa ya san su, kowa ya san amsar su, amma ba wanda ya isa ya ansa su yadda ya kamata sai wanda Allah maɗaukin sarki ya taimake shi ya tabbata akan tafarkin sunna a nan duniya. Saboda Allah ya ce yuthabbitu Allahu alladhina amanu bil qawli thabiti fil hayati dunya wa fil akhirah wa yudhillu Allahu adh-dhalimin wa yaf'alu Allahu ma yasha. Da haka yan uwa musulmi, a baya ga wannan addu'a da za a yi mamaci bayan Allah ya karɓi rayuwar shi, an sa shi a kabari, sannan ba mamaki Allah ya ba mutum iko ya ziyarci makabarta, saboda ziyartar makabarta yana daga cikin abin da ke ƙara mutum imani. Sannan ya ga bayan Allah ga sunan kwakwance waɗanda da suna ana ta rayuwa da su jiya ko shekaran jiya, ƙila kuna tare da wani, amma yanzu ga yanan kwance a cikin kabari, wanda kai ma wata ran za a same ka a cikin wannan kabari. Kamar yadda wani mawaƙi yake cewa yuhawwalu an qaribin min qusurin muzakhrafatin ila baiti turabi fa yuslamu fihi mahjuran wahidan ahata bihi shuhubul igtirabi. Da haka mutum zai samu kanshi a cikin wannan hali. Sannan duk abin da ka bari a zo a raba wa magada, wa ma huznahu min hillin wa hirmin yuwazza'u fil banina wa fil banati wa fi man lam nu'ahhilhu li falsin wa qimati habbatin qabla al mamati. To don haka ya kamata mu zamo cikin lura, duk yadda rayuwa ta yi tsawo wata ran za a mutu. Kamar yadda ya ce wa ma wato walau asha alfan thumma alfaini ba'dahu fala budda min yawmin tasiru ila qabri. Allah madaukin sarki ya karɓe mu a matsayin masu imani. Da haka idan mutum ya zai ziyarci makabarta, akwai addu'a da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba da. Manzon Allah ya ba da addu'a, daga ciki zaka ce assalamu alaikum ahlad diyari minal mu'minina wal muslimina wa inna insha Allahu bikum lahiqun wa yarhamu Allahu al-mustaqdimina minna wal mustakhirina as'alullaha lana wa lakum al-afiya. Mutum zai ce amincin Allah ya tabbata a gare ku ya kuma abota gida, ya kuma abota gida na masu imani, babban gida da aka kai kowa wanda bai sayan floti, bai ba da kuɗin gini, bai ba da kuɗin foundation, amma kuma dole kowa yana da fegi a cikin wannan wuri. To za ka yi wannan minal mu'mina wal muslimi, daga cikin musulmai da muminai. Sannan sai ka ce wa inna insha Allahu bikum lahiqun, mu ma in Allah ya so za mu riske ku. To a nan insha Allahu me matsayinta?
Wasu malamai suka ce mu ma insha Allahu za mu riske ku a wannan makabartar, sai zama insha Allahu tana nan yadda take. Wasu malamai suka ce a'a, insha Allahu a nan an faɗe ta ne domin neman albarka, saboda insha Allahu bikum lahiquna ana nufin lallai mu ma insha Allahu za mu riske ku a lahira. To kuma wannan tabbas ne saboda kowa zai mutu. Don haka yan uwa musulmi, baya ga wannan mutum zai ce wa yarhamullahu almustaqdimina minna wa minkum wa minna wal musta'khirina. Allah ya gafarta ma waɗanda suka gabata daga cikinmu da waɗanda za su zo nan baya. As'alullah lana wa lakum al'afiya. Allah ina roƙon, wato ina roƙon mana mu da ku, Ubangiji ta'ala ya kare mu daga fitintunu. Al'afiya na sha faɗa cewa tana ɗaukar ma'anar waraka daga ciwo ko kuma wato tsira daga fitintunu na rayuwa. Baya ga wannan 'yan uwa musulmi, za mu dawo kuma cikin rayuwa, domin yanzu kamar mun ziyarci makabarta, mun ambaci abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya umarci bayi su ambata. To kuma yanzu za mu dawo mu ci gaba da faɗin zikirori waɗanda suka shafi rayuwa ta yau da kullum. Daga cikin waɗannan zikirori akwai zikirin da ya zo lokacin da iska ta taso, guguwa ko iska, lokacin da iska ta taso haka tana kaɗawa, to shi ma wannan lokacin akwai zikirin da manzon Allah ya ba da. Daga cikinsu akwai Allahumma inni as'aluka khairaha wa a'udhu bika min sharriha. Ya Allah, ina roƙonka daga alkhairin wannan iska, sannan kuma ina neman tsarinka daga sharrinta. Sannan akwai Allahumma inni as'aluka khairaha wa khaira ma fiha wa khaira ma ursilat bihi wa a'udhu bika min sharriha wa sharri ma fiha wa sharri ma ursilat bihi. Kamar ya Allah, ina wato lallai ni, Allahumma inni as'aluka, lallai ni ina roƙonka ko ina ainihin nema daga wajenka, ina roƙonka alkhairin wannan iska da alkhairin da ke cikinta da alkhairin da aka aiko ta da shi, sannan ina neman tsarinka daga sharrin wannan iska da sharrin abin da ke cikinta da kuma sharrin abin da aka aiko ta da shi. Saboda iska idan ka gani tana ɗauke da alkhairi ko tana ɗauke da sharri. Wani lokaci za ka ga iska ta zamo ta hadari, wato tana ɗauke da ruwan sama wanda zai zo da alkhairi mai tarin yawa. Wani lokaci kuma za ka iya ganin iska ta girgije ta taho amma azaba ke ciki, kamar yadda Allah ya faɗa cewa falamma ra'awhu aridan mustaqbila awdiyatihim qalu hadha aridun mumtiruna. Allah ya ce bal huwa masta'jaltum bih rihun fiha azabun alim tudammiru kulla shay'in bi amri rabbiha fa asbahu la yura illa masakinuhum. Allah ka tsare mu. To baya ga wannan akwai zikiri gaba ta kusan 62 kenan, duk da ban cika ambatan lambobin ba, amma an kuka ta bi za ku ga haka suke tafiya. Gaba ta kusan 62 shine addu'a da zikiri wanda mutum zai yi idan ya ga tsawa, irin tsawon nan za ka ga tar a cikin sararin samaniya, ta tsatsatsatsa haka a cikin sararin samaniya. To sai mutum ya yi addu'a da ta tabbata a sunna. Mutum zai ce subhanalladhi yusabbihu ar-ra'du bihamdi wal mala'ikatu min khifati. Subhanalladhi yusabbihu ar-ra'du bihamdi wal mala'ikatu min khifati. Wato tsarki ya tabbata ga Allah wanda tsawa take tasbihi tare da yi mashi godiya, sannan mala'iku su kuma su ma suna tasbihi ga Allah subhanahu wa ta'ala a matsayin bayi masu jin tsoron Allah. Kaga ashe tsawa ma lokacin da ta yi wannan ƙara ashe tasbihi take. Shi yasa ba a zagin abin nan tsawa, ba a zagin aradu, saboda aradu asali arra'du ne. Arra'du kuma yana nufin kamar tsawa da ke zuwa a sararin samaniya. Shine Bahaushe sai ya zo ya ce aradu. Wani lokaci ma saboda abin da Bahaushe ya saba na rantsuwa da duk wani abin da zai zame mishi kamar barazana a rayuwa, to sai ga mutum ya zo wai yana cewa da an yi wani abu, abin nan gaskiya ne, mutum ya ce aradun Allah kuwa. Wato wannan kamar nau'i ne na rantsuwa wadda bata kamata ba. Haka nan akwai rantsuwa da wasu ke yi sai mutum ya ce alƙawalin Allah ko alƙawalin manzan Allah. Wannan shi ma duk kuskure ne. Ka rantse kai tsaye da Allah subhanahu wa ta'ala Ko da sunan Allah ko kuma da sifa daga cikin sifofi na Allah subhanahu wa ta'ala. Da haka nan baya ga wannan gaba ta gaba ta 63 shine addu'o'i da suka zo wajen neman shayar da ruwa. Wato ainihin idan aka shiga cikin halin fari, to ana da buƙata a tashi a ainihin roƙi Allah subhanahu wa ta'ala, sannan a gabatar da addu'o'i wanda za a samu ainihin wato ƙaruwa ta ruwa. Daga cikinsu akwai Allahumma asqina ghaithan mughithan mari'an nafi'an ghayra darrin ajilan ghayra ajil. Akwai Allahumma aghithna, Allahumma aghithna, Allahumma aghithna. Sannan akwai Allahumma asqi ibadaka wa baha'imaka wanshur rahmataka wa ahyi baladaka almayyit. Sannan akwai wato waɗannan suna daga cikin addu'o'in da suka zo. Duk addu'o'in suna kunshe da roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya shayar da mu ruwa, mamakon ruwa mai yawa mai amfani wanda ba zai cutar ba kuma wanda zai zamo wato ainihin cikin lokaci. Sannan daga cikin addu'o'in akwai abin da yake nuna cewa za a roƙi Allah subhanahu wa ta'ala ya shayar da bayan shi da dabbobin shi, ya ainihin yaɗa rahama shi, sannan kuma ya raya garin da shi Allah ɗin ya halitta da kuma wato garin da ya riga ya mutu sakamakon rashin ruwa. Saboda za ka ga ko a cikin Alkur'ani ana yawan nuna kamanceceniya tsakanin saukar ruwan sama da rayuwa. Ɗaukewar ruwan sama ko bushewar ƙasa ana yawan kamanta shi da mutuwa. Saboda ruwa in ya sauka zai raya wuri, idan ya ɗauke ƙasa za ta koma kamar matacciyar ƙasa, babu yadda za a yi shuka ta iya fitar da wani abu na tsiro a samanta. Amma lokacin da aka saukar da ruwa to sai kaga an sami rahamomi na Allah subhanahu wa ta'ala. Da haka yan uwa musulmi, baya ga wannan gaba ta gaba shine addu'a a idan wato ana saukar da ruwan sama. Lokacin da ake saukar da ruwan sama, yanzu dai mun ji addu'a ta ana roƙon Allah ya saukar da ruwa. To lokacin da Allah ke saukar da ruwan kuma, sawa'a an yi waccan addu'a ta farko ko ba a yi ba, ruwa ya zo yana sauka, to shi kuma za a zo ana addu'a, ana cewa Allahumma sayyiban nafi'an, Allahumma sayyiban nafi'an, Allahumma sayyiban nafi'an. Ya Allah, da yawa kuma mai amfani, da yawa mai amfani, da yawa mai amfani. Ana so a yi wannan addu'a. Sannan akwai zikiri bayan saukar ruwan sama, shine za a ce mutirina bi fadlillahi wa rahmatihi, an mana ruwa da falalar Allah da kuma rahamar Allah subhanahu wa ta'ala. In uwa masu kallon mu da sauraron mu, nan ya kamata mu dakata insha Allah ta'ala, sai mu haɗu lokaci na gaba. Sai in ce da mu kafin wancan lokaci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.